Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne, kashi na 26. To da wannan abin da muke, ni dai kaɗai na sa abin da nake ji a cikin zuciyata. Don ji nake ƙirjina yana min nauyi sosai. Kuma haushinsa da nake ji ba wai na daina ji ba ne ba. Kawai dai na rabu da shi ne. Shi ma gane da fuskata take saka yake ta lallaɓa ni, don ya gane har yanzu ba haƙura ne ba. Wannan kenan. To alhamdulillah, jikin Dija yayi sauƙi, don kwanan ta 3 aka bata sallama, aka yi wa kowa daɗi. Gidan Hajiya aka wuce da ita daga hospital ɗin, don dama haka maman Salim ɗin ta ce ai duk da bai so hakan ba, amma haka ya haƙura. Shi ne ya kai su gida, don da safe aka sallame su. Ban san da maganar sallama ba, na shiga kicin ina ƙoƙarin ɗora breakfast, na jiya biyu ne na faɗin. Baby, kar ki ɗora girkin nan yanzu don ba da wuri zan fita ba, su kuma Salim an sallame su. To kawai na ce ina mai da tukunyar da na ɗauko, don har yanzu ba na wani sake masa sosai. Fita na bisa da kallo, sannan ni ma na fito. Ɗakin da na koma da kwanciya na shiga na fara gyara, bayan na gama na dawo falon, shi ma na gyara, sannan na koma ɗakin. Wanka kawai ne, sannan na koma saman gado na kwanta tare da lula duniyar tunani. Gaskiya ni kaina na san ina da kishi sosai. Abin ya ƙi fitar min a raina, har yanzu ina gano yadda Dina yake kashewa wata murya yana kwantar da kai, namiji kenan. Na faɗa a fili na gyara kwanciyata, kawai sai jin mutum ne na dungure shi. Kallon shi ne tare da kau da kaina gefe ina niyyar tashi, na ji ya jawo ni jikinsa yana faɗin. Haba Dina, dama kake da riƙo ban sani ba, yanzu abin da ke min ya kamata kenan. Ke kan kin san ba kya kyautawa, shikenan hira mai tsayi ta daina shiga tsakanina da ke. Kin raba mana ɗaki, mene miki ne don Allah? Please ki faɗa mun. Ya ƙara faɗa yana haɗe hannuwan shi. Hawaye na fara yi sannan na buɗe bakina na ce, na hakan ne don na saba da rashin ka a kusa da ni, don na san nan ba da jimawa ba dole zan iya yin kwanaki ba tare da na ganka ba ko kuma na ji ka a kusa da ni ba, shi ya sanya ne haka. Kallon na yake cike da mamaki sannan ya ce, saboda me kike faɗar haka? Saboda na san za ka yi min nisa, haka nake ji a jikina, duba da yanayinka da kuma abin da kake shirin ɗaukowa. Haba Dina, ki dinga yi min adalci don Allah. Katse shi ne da faɗin, ni ma ka yi min adalci don Allah, ka ji tausayi na, kar ka muzanta ni, kar ka guje ni, bai maka komai ba, me yasa kake son yi min haka? Wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka, bana son abin da zai raba ni da kai, ina jin ka a jikina, amma kuma gefen zuciyata ina ji jikina cewa za a raba mu, kuma na kasa ƙarasa abin da zan faɗi, na fashe da kuka mai cin rai. Kallon na yake jikinsa ya sanyi zuwa can ya ce, kawai dan kin gani da Jawahir shikenan sai ki tada hankalinki. Jawahir fa yar uwata ce kuma wanda nake so na aura kamar yadda na aure ki. To menene abin daga hankali a cikin wannan? Menene abin rabuwa? Ina son ki, ina ƙaunar ki, haka ita ma son ta da nake yi shi ne dalilin da yasa zan aure ta. Sai dai saboda ke mommy da daddy sun hana ni auren ta, sun ce ba su san magana ba. To ya kike so ne bayan a dalilin ki an hana ni auren wanda nake so nake ƙauna? Haba Dina, ki min adalci mana. Ki bar ni da abin da yake damuna mana, amma ke ma sai ki ƙara ɗora min wata damuwa. Ki bar ni da ji da damuwar hana ni auren Jawahir da suke shirin yi. Ina son ta, ina ji a jikina idan ban same ta ba zan iya shiga matsala. Ni kaina ban san lokacin da na fara son ta ba. Please and please tawan, ki taimaka min na samu na aure ta ko zan ji sassauci a cikin zuciyata don Allah. Ya faɗa yana haɗa hannayensa biyu. Kun da nake tuntuni ya ma tsaya, na kasa ci gaba da yin shi don ganin yadda yake maganar kan gaskiyar shi. Ashe ma kuka waje ya samu kenan. Jiya da ne ya saka ni kasa ko da ɗago hawayen ko da ɗigon hawayen na kuma sakowa haka na tsaya ina bin sa da kallo. Da yawa kawai ina danne zuciyata, ga ƙirji na ya min wani irin nauyi kamar an ɗora min dutse. Na ƙara kallon shi sannan na miƙe zaune tare da dafe kaina. Daurewa ne na ce, zan je anjima na ƙara duba Dija. Wani kallo yake mu cike da tuhuma sannan ya ce, ba za ki ba, wallahi babu inda za ki je. Ina miki magana kina canjawa da wata, to ba za ki je gidan su Dija ɗin ba, na faɗa miki. Haka ya ta faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, wai har da cewa so nake na je na faɗa mata abin da ya ce min. Tunda na ji abin da ya ce na tashi na sauka ƙasa daga gadon na shiga toilet. Na ɗan jima a ciki sannan na fito daga cikin ɗakin kawai don ba zan iya zama yana faɗa min maganganu ba. Wannan kenan. Mummy ce zaune a falon daɗi ta yi shiru tana tunani, ta yi nisa cikin tunani, kawai ta ji an zame mata hannu. Haka yasa ta ɗago kai tana kallon waye, ta ga daɗi ne ashe ya fito daga bedroom. Nan ta gyara zama tana faɗin, daɗin din sanda fitowa. Yawwa momin din, tunanin me yake ne haka na ganki kin yi jiguma haka kamar wadda aka yi mutuwa? Sai da ta nisa sannan ta ce, abin duniya ne ya dame ni, na rasa me ke damun din. Kana gani fa tunda muka hana shi auren yarinyar nan shikenan ko gidan ne ya ɗauki kafar shi. Saboda mun hana shi ƙara aure. Me yake nufi da mu ne kenan Alhaji? Ta faɗa tana kallon daɗi. Murmushi ya sannan ya nisa ya ce, yana nufin ya fi ƙarfin mu kenan, abin da yake nufi kenan. Don haka ba zan ba shi mamaki sosai, wallahi zai gane mu ne muka haife shi ba shi ne ya haife mu ba. Shiru Hajiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Wannan kenan. To ranar suna, yau ne sunan Dija, haka ya saka na tashi tun safe na fara shirin tafiya suna.
Na gama komai da zan yi, ta breakfast na yi, na jira da nan da na san baya cin abinci na, baya kula da akan na ki bashi amsa akan maganar da ya min. Hatta ɗakin da muke kwana ya daina shiga, sai ya daidaici ina ƙasa ko falo sannan ya shiga ya ɗauki abin da yake so ya fito. Abin yana damuna a raina, amma na shiru ban yi magana ba. Kuma haka yana ni zuwa ganin Dija, sai dai kullum mu yi waya na faɗa mata ba da lafiya ne shi ya sanya ban zo ba. Ta ce babu komai, Allah ya raba lafiya. Dariya kawai ne, ban ce mata komai ba don na san ni dai babu komai. Ita ma tsokana ce irin tata take yi kawai. Shirin nake ina ta tunanin na saka kaya nan, na ɗauko jakata tare da ɗaukar kuɗi masu yawa wanda nake tarawa na saka a cikin da ina son na biya na siya mata wani abu ita da baby. Ajiye jakar ne na fito daga ɗakin, na shiga ɗakin da yake kwanciya, na same shi zaune da waya a kunne yana zabga murmushi. Kallo ɗaya na masa na kawar da kaina, sannan na ƙarasa bakin gadon na ce, "Ina kwana?" Ji ne yana faɗin, "Ina zuwa, ba ni minti 2 please." Ban ji abin da aka faɗa ba, na ga ya murmushi ya ajiye waya yana ƙare min kallo sannan ya ce, "Alhamdulillah." Ko kallon shi ban ƙare ba na ce, "Na shirya zan tafi." "Ina zaki je kuma?" Ɗagowa da cikin sauri na ce, "Gidan suna." Shiru ya yi min zuwa can ya ce, "Babu inda zaki je." Kallon shi nake cike da mamaki, na buɗe baki na ce, "Ban gane ba zan je ba. Ka san fara bona da na gansu tun kafin a sallame su daga hospital ban duba su ba. Kuma yau suna ka san kuma dole ne sai na je aiko." Ni kuma na ce ba za ki je ba sai me? Ai kuwa da baka kyauta min ba. Kai ma ka sani da don haka gaskiya babu maganar ka ce ba zan je ba. Okay, haka kika ce ko? Good. In dai kin isa da kanki to ki tafi, kar ki fasa zuwa, kin ji ko? Yana kaiwa ne shige toilet ɗin ɗakin yana jan tsaki. Bakin cikin abin ne ya hana ni ko motsi mai kyau, na zauna ina ta raba idanu. Na ma rasa abin da zan ce. Jin yanda kuka ke tuwo min ya saka ni tashi da sauri na koma bedroom na kwanta kan gado tare da fashewa da kuka. Na ɗauki lokaci mai tsayi na kuka, na ji shi ya shigo ɗakin. Dagowa ne na kalle shi tare da ƙara fashewa da kuka na ce, "Don girman Allah din ka bar na je sunan Dija. Kar ka hana ni, me kake so mutane su ce ne? So kake Hajiya ta yi zargin wani abu? So kake a mutai mun faɗa? Ka san ko mami sai ta yi magana, don Allah din kar ka hana ni kaji." Banza ya min bai ce min komai bai ɗauki sabuwar shadda ya saka wadda tun kwanaki na ji ya ce shi da Salim suka ɗinka. A gabana ya gama shirya ya fesa turare sannan ya juyo yana faɗin, "Ai na faɗa miki wallahi ba za ki je ba. Ba dai da ni za ki yi gaba ba akan abin da Allah ya halatta min ba, abin da ba haramun ba ne ba, to ba za ki je ba." Kallon shi da cikin mamaki sannan na ce, "Ni yaushe na ce kar kai auren ka? Wallahi babu ruwana, ni dai ban hana ka ba tunda na san ban isa ba. Kawai dai kana so ka huce a kaina ne saboda daɗi da momi sun hana ka. Shine za ka huce haushinka a kaina kawai, amma ina son ka." Daga ta dala malama, ba dai ni kike wa rashin mutunci ba, to wallahi ba za ki je sunan nan ba. In dai kuma kika je to kar ki damin gidan nan, kin ci na faɗa miki. Yana kaiwa nan yayi waje cikin sauri. Koma ne na kwanta ina kuka, na marasa abin da yake damuna. Na sha kuka kamar mai har kaina ya fara ciwo, a nan baccin wahala ya ɗauke ni. Wannan kenan. Yana fita gida ya nufi gidansu ya samu mami da daɗi zaune. Zauna ya tare da gaida sannan ya miƙe na faɗa, "Zan je hospital sannan anjima za mu yi walimar suna." Mami ce kaɗai ta bashi amsa tana faɗin, "Allah ya raya." Amin ya ce yana fita, ita kuma mami tana faɗin, "Babana, amma ka kai Dina ko?" Bai bata amsa ba, haka yasa mami ɗaukar wayar ta shiga kiran Dina. Ganin bata ɗaga ba yasa ta rabu da ita. Wajen ƙarfe 1:30 ta ƙara kiran Dina, nan ma bata ɗaga ba, haka ya saka ta yanke shawarar kiran Dija don tana da namba ɗinta. Gaisa suka sannan mami take tambayar takwarar mami da aka samu, ta ce tana nan ƙalau. Dija ta ce, "Mami, na ji ku shiru ba ku zo ba." "Muna nan tafiye Dija, kiran ki ne na ji ina Dija ta shiga ina ta kiranta bata ɗaga ba." Cikin sauri Dija ta ce, "Wallahi mami ne ma na kira ta yafi sau 10 bata ɗaga ba." Cikin tashin hankali mami ta ce, "Bari na kira Din na ji, ina zuwa." Kashe wayar tana kiran Din bai ɗaga ba, haka yasa ta tashi tare da ɗaukar mayafi ta yafa. Dama fita za ta je gidan Salim, ta je gidan Salim ɗin sannan sai ta wuce gidan su Dija, direba kawai take jira ya zo. Kiɗin mota ta ɗauka sannan ta fito cikin sauri don jikinta ya bata babu lafiya. Kai tsaye gidan Din ta nufa, ta sami gate man zaune, sai ya buɗe gate sannan ya gaida ta. Tun kafin ta shigo take tambayar shi, "Dina tana nan ne?" "Eh Hajiya, tana nan, bata fita ba ai." "Okay," kawai tace ta ƙarasa fakin. Lokacin ina kwance bayan na yi sallah a falon sama na koma na kwanta don ban da ciwon kai babu abin da nake. Ido na ya kumbura, fuskata ta kumbura ita ma saboda kukan da na sha. Ban ji sallama ba, kawai sai ji ne ana taɓa ni tare da faɗin, "Dina, lafiya? Me ya same ki haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dina, me ya faru?" Tashi ne zaune ina faɗin, "Mami, sannu da zuwa. Lafiya ta kalau, ina kwance ne kawai kaina yake dan ciwo." Na faɗa ina share hawaye. Da kallo ta bini sannan ta ce, "Ki ba na son shaƙiyanci, me yake damun ki haka?" "Allah mami, ciwon kai ne kawai." "Me yana ki zuwa suna to?" Ɗagowa ne na kalle ta sannan na fashi da kuka. Zaune ta ƙasa tana bina da kallo sai da ta ga da niyyar tsayawa sannan ta ce, "Ki bani amsa ba kuka ba." Ya hana ni zuwa, na faɗa a rarrabe ina ƙara sakin kuka. Shiru mami dai sannan ta miƙe tana faɗa, "Tashi ki zauna sosai na ji me ya faru tsakaninki Tsakaninki da shi har yana ki zuwa. Tashi na koma kusa da kafafunta inda na zauna kan kujera na fara faɗin. Mummy, ban san abin da na yi masa ba. Kwanakin nan ya canza min gabaki ɗaya, baya kula ni, baya cin abinci na akan abin da bani da laifi. Ban san hawa ban san sauka ba. Nan na kwashi kaf labarin abin da ya faru tun kafin haihuwar Dija har zuwa abin da ya faru yanzu na faɗa Mommy. Ina kuka sosai na ƙarasa labarin. Shiru Mommy ta zuwa can ta ce, tashi ki gyara fuskar ki mu tafi gidan sunan. Ta abin da ta ce ya saka ni tashi na shiga bedroom ɗina. Na shiryo na fito tare da rataye jaka ta wadda na zuba kuɗin da zan yi wa Dija da baby sayayya. Tare muka fito na Mommy ta shiga motar ta sai mataki muka ɗauki hanya. Ganin mun ɗauki hanyar gidan ya saka ni faɗin, Mommy, ina son na yi wa bebin sayayya da kuma maman. Kallo na ta cike da tausayi ta ce, bari mu ƙarasa wani store da ke nan hanya sai mu tsaya ko? Shiru muka cikin motar babu mai magana har muka ƙarasa wajen. Mun siyi kayan baby da yawa tare da atamfa turmi biyu sai takalmi da mayafi sannan muka fito. Muna zuwa gidan suna ya cika da mutane. Ina ta ɗaukin fita na ga Amina cikin sauri na sako ina zabga murmushi na buɗe bayan mota na kwaso duk ledojin ciki. Ban san Mommy ta ƙaraso ba sai jinta ne tana faɗin, Dina, dole kar ki faɗa aminki abin da yake damun ki please, duk da na san tana ganin ki ta san kina cikin damuwa. Duba da yadda kika rame sosai ba kaɗan ba. Ki ɓoye sirrin, kin ji ko? Ki ce baki jin daɗi ne kawai. Kin ji diyata? Murmushi na ce, Mommy, kar ki damu, insha Allah babu wanda zan faɗa abin da ke faruwa. Yauwa, na gode diyata, Allah ya miki albarka. Amin na ce muka jira muna tafi muna hira. Mun shiga gida mun samu mutane ciki sosai ana ta shagali. A nan muka shiga gaisawa da mutane. Muna shiga falon muka sami Ammu da Hajiya zaune a waje ɗaya suna hira. Zama ne daga ƙasan Mommy. Mommy kuma ta zauna kusa da Ammi suka gaisa, ni ma na gaida su. Hajiya na faɗin, kwana biyu na ji ki shiru. Jiya nake tambayar Dija lafiya nan take faɗa mu ashe baki ji daɗi ba. Allah ya ƙara sauƙi. Gashi nan ko kin rame wallahi. Murmushi na ce, amin Hajiya, ai na ji sauƙi ma yanzu. Allah ya ƙara sauƙi, ki shiga ciki tana ɗakin ta yanzu na ga wucewar ta. Kila kaya za ta canza. To na ce na tashi na shiga ɗakin Hajiya. Na same ta zaune tana bawa baby nono na ƙarasa bakin gadon Hajiya na zauna ina faɗin, Maman baby, sanda aiki a taro. Turo baki ta tana kau da kanta gefe ta ce, Allah fushi nake da ke, ina ta kiran wayar ki tun safe baki ɗaga ba. Na kira yaya shi ma bai ɗauka ba, shine fa nake kiran na kira Hajiyan mu Hajiyan siyaya. Murmushi ne na ce, wallahi bacci ne ɗauke ni har na shirya fa, shi yasa kika ji ni shiru, kuma kin san kwana biyu bana jin daɗi ai. Dariya ta yi sosai sannan ta ce, masha Allah, Allah ya raba lafiya, ni na san kwana wannan kyawun da kika yi kwanaki akwai alamar tambaya akai, ashe baby mu ko boy ɗin mu ne ya saka ki wannan hasken. Kallonta nake yi baki na a buɗe na kasa magana sai da ta gama sannan ne dariya na ce, lalle ma Diji kina da matsala wallahi, waye faɗa miki hakan? Ni ce na gani ai. Dariya kawai ne ina karɓar bebin tare da faɗin, wanda suna za a na faɗa mata ne wai? Oho miki ai ke ce mai saka mata sunan ko baki saka ba, ta faɗa tana hararta. Ina niyyar yin magana waya ta yi kuka, wayan ta yi kuka ta ɗauka tare da faɗin, ranka ya daɗe, barka da rana, ya aiki? Shiru ta zuwa can na ta ce, to ina zuwa yanzu zan saka kaya, ba da mintuna 5 please. Ajiye wayan ta tana faɗin, bari na sauri na shirya, ya Salim ne ke kira na a waje yana zo na karɓi saƙo. Murmushi na ce, angon ƙarni kenan, ai ko zan je na gaida shi don kwana biyu ban gan shi ba tana asibiti. To ki je waje yana can, ga nan zuwa. A Hajiya ki gama dai sannan sai mu fita, kuma ba za a canza baby kaya ba ita? Masu baby ga kayan nata na ai sai ki zaɓar mata wanda za ta saka din. Duba kayan da ta matso min da su na fara yi har ta gama ban gama ba, haka yasa ta miƙe tana faɗa, Allah na gaji da jiran ku, kun sa na bar bawan Allah a waje, ba zo ku same ni a can. Dariya ne na ce, jiki muna nan zuwa tun da kin kago ki gan shi. Hanyar fita ce tana faɗin, kin ga laifina ne yau kwana 7 ban ji shi a kusa da ni ba yadda nake so ba. Rushi kawai da ina cirewa bebin kayan jikinta. Tana fita ta samu ya Salim da Adin suna zaune cikin mota a ƙofar gida daga ɗan gefe kaɗan ta ƙarasa tare da gaida su. Salim ne ya fito yana faɗin, mai jego barka da rana, ya gida ya kuma taro? Baroshi ta ce, alhamdulillah, ya aiki? Alhamdulillah, kin gani da tsakar ranar nan ko? Da na ce ba zan zo ba, ɗin ne saka ni zuwa, wai Dina ta bashi sako ya kawo miki. Ita ba ta jin daɗi ba ta samu zuwa ba. Ya faɗa yana buɗe bayan motar ta da ɗauko wata babban leda. Cikin mamaki Dija ta ce, wace dinar kuma bayan wadda muke zaune a cikin gida yanzu? Ai ta zo. Cikin mamaki Salim ya kalli ƙofar gida yana niyyar yin magana. Ya gani na fito ɗauke da baby aka faɗa ta. Haka ya saka ya juya da sauri ya kalli DJ ce ya ce, wallahi aka cin ba za ta zo ba, wai ba ta da lafiya tana bacci ma ya baro ta. Eh haka ne, ita ma ta cin bacci ne ɗauke ta shi sa bata zo da wuri ba. Don yanzu ko minti 20 bata da zuwa ba. Tana kaiwa nan ta na ƙaraso wajen ina faɗin, ya Salim barka da rana, ya hanya ya kuma taro, Allah ya raye baby ya mata albarka. Murmushi ya ce, amin amin, ya jikin naki ma? Cikin mamaki na kalle shi ina faɗin, da sauƙi. Sai kuma na tunanin Diji ce ta faɗa masa shi ne ya katse min tunani yana faɗin, sai muka ga abin arziki, an gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kin ga yanzu muka zo tare da ango ogan naki, muka taho tare da ogan naki.
Kawo kayayyakin ma don kar mutane su fara tafiya ba a ba su ba. Faɗa yana miƙa wa Dija babban ledar. Ni ma dai bin sa da kallo ne Dija ta karɓa ta da ajewa a ƙasa tana buɗewa. Jakunkuna ne irin wanda ake da hoton baby a jiki da yawa, sun kai 100 zuwa da 50. Kallon na Dija ce tana washe baki ta ce, "Wai dama ki wannan ɗawainiyar shine kika ƙara kawo mana kaya da yawa haka? Kaga kayan da yanzu Hajiya ta nuna min, kaga kayan da yanzu Hajiya ta nuna min ta kawo mana kuwa yanzu da ta zo, wallahi masu yawa ne har da na ni ma bayan na baby ma." Shi dai shiru kawai ina tunanin, ni dai shiru ina tunanin waye ya ba su, sannan ya ce in ji ni kuma sai ji ne ya katse min tunanin da faɗa. "Ƙara saki kai wa ɗin yarinyar ya ganta mana." Jin ya ambaci sunan shi saka ni saurin kallon shi na ce, "Tare kuke ne?" Gani yadda na tambayar ya ba su mamaki, dukkanin suka bi ni da kallo. Dija ce ta daure ta ce, "Eh, tare suke, yana ciki, ƙara sake kai masa." Tafiya na fara kamar wadda kwai fashewa a ciki ina raba idanu. Bangaren ɗin kuwa kamar daga sama ya ji ina gaida Salim. Dagowa ya dubi madubin motar nan ko ya ganni tsaye muna magana. Ran shi mummunan ɓaci da gani na tsaye bayan ya gama cewa ba zan zo ba kawai sai ya gani ashe na zo, lalle sai ya nuna yarinyar nan shine gaba da ita kuma ya isa da gidan shi. Ina ƙarasa ne sallama bai amsa ba, kallo na kawai, kallon da na gane a cikin fushi yake. Bai yin magana ba kai sa na ƙara kallon shi na ce, "Ga baby ya Salim ya ce na miƙo maka ita." Jiyowa ya ƙara yana kallo na sannan ya buɗe motar ya karɓe ta ba tare da yayi magana ba. Gane da yake wani haɗe da ya saka ni juyawa zan bar wajen, sai na ji maganar shi yana faɗin, "Wato raina da kika yi ne ya sa haka ko? Har zan ce karki da shi ne kika nuna min iyakata ko? To yayi kyau, amma karki manta abin da nace miki tun kafin na fita. Zan nuna miki na isa da gidana." Ɗagowa na cikin sauri na fara hawaye na ce, "Wallahi ni ma da ba zan zo ba, Allah kuwa. Ni da na haƙura tun da na ji ka ce haka." Katse ne ya ce, "Ba na son jin wani magana, ɓace min da gani. Ni dai na gama magana na, ki je kawai ki zauna a gidan suna." Yana faɗa haka ya rufe motar cikin sauri. Hawayen fuskata nake gogewa cikin sauri don ban san Dija da Salim su gani. Ashe abin da ban sani ba Dija ta gani tun farkon fara hawayen nawa. Juyawa da cikin dauriya ne wa ya Salim sallama sannan na shige gidan. Mummy kaɗai na samu a falo, sai wasu mata da ke can gefe suna hira. Gani na da ta na shigo da sauri ina goge gefen ido na, suka ni bina da kallo har na shige ɗaki da ke kusa da na Hajiya, wanda na san ajiyar kaya kawai ake a ciki. Rufe ƙofar ne na samu waje na zauna ina kuka iya ƙarfi na tare da dafe kaina. Wannan wace irin masifa ce? Menene yake shirin faruwa da ni? Ya duniya yake so na yi da raina ne? Ni dai ban ce na hana shi, ba ni ce na hana shi aure ba, amma laifi na yake gani. Ya kasa gane cewa ba ni ce ne masa katangar ƙarfe da auren Jawahir ba. Ni da tawa ne kawai su Momi su bar shi a auren shi zai fi min sauƙi, ina ganin zan fi samun dan sauƙi ma a wajen shi. Na ɗauki lokaci mai tsayi a cikin ɗakin wanda a can wajen ina ta neman nema na kuma an rasa inda ne. Mummy ko ta san na shiga ɗakin, shiru kawai ta bata so a gani a cikin wannan halin, don haka ta yi shiru. Sai da abin ya lafa sannan ta shiga kiran wayata, ganin Mummy ke kira na ya saka ni ɗagawa ta ce, "Yau mu tafi gida, yamma na yi." Tashi na cikin sanyin jiki na fito na same ta tsaye bakin ƙofar, kallon na ta ce, "Mu tafi ko?" Ɗaga kaina ne don bani da nutsuwar zama a gidan sunan nan kwata-kwata. Ne wa Dija sallama da faɗin sai na ƙara zuwa, bana jin daɗi ne, zan je na kwanta. Bata damu ba, cikin sakin fuska ta ce, "Allah ya raba lafiya, ai bebin nan ya wahalar mana da ke sosai." Ban ce mata komai ba ne gaba ta bin da kallo. Ko sallama ban yi wa amma ba da Hajiya, waje kawai na nufa na tsaya a jikin motar Momi ina jiranta. Da ni nake koya suka kare da ɗin da su Dija ɗazun, tunda ban san yadda suka yi ba, ina ɗakin da na shiga na zauna a can. Ba wani jima ba tsaye ba sai ga Mami ta fito da kaya a leda, ƙarasa ni cikin sauri na ina ƙoƙarin karɓa ta ce, "Ah, bar shi na ƙarasa da su, abinci ne Hajiya ta zuba mana wacin da mu ci komai ba." Ta ƙarasa tana buɗe bayan mota ta saka kayan a ciki. Shiga na zauna sannan ta shiga muka bar layin. Hanyar gidan da na ga ta yi ne ya saka ni kalanta tare da zaro ido na don tuna kashe dindin da ya mini, haka ya saka na sadda kaina ban yi magana ba. Hawaye na fara ba tare na sauka daga motar ba, duk da mun shiga cikin gidan har ta gyara fakin mu. Gani ina zaune ban niyyar sauka ba ya saka ta kallo na ta ce, "Mu je ki ɗauko kayanki da abin da kika san zaki amfani da su, ai ba barin ki zan yi a nan ɗin ba tunda ya ce karki da masa gidansa. Kuma na ji da ta ce ya zo ɗazun ko? Me ya ce miki kika shigo kina kuka tare da kulle kanki a ɗaki kuma?" Ta ƙarasa magana tana tsare ni da ido. Cikin hawaye na ce, "Ya tuna min magana da ya min ne na idan na fita kar na da masa gida." Murmushi ta ce, "To maza mu je ki ɗauko abubuwan fannin ki mu tafi, kar ya zo ya same mu ya zane mu ko?" Ta faɗa tana dariya. Ni ma jin abin da ta ce saka ni yin murmushi sannan na sauka muka shiga cikin gidan. Ban ji daɗin abin da ya faru ba, ban so wannan hukuncin da Momi ba. Na so ta bar na zauna ba sai na je sunan ba saboda bana son tashin hankali, bana son abin da za a ce na yi ko kuma ya kai ƙara ta gurin Abba da Ammi. Haka na zauna na haɗa kayana a akwati na sannan na zuba duk abin da na san zan yi amfani da shi na fito. Tana falon ƙasa, don haka na sauko na tadda ta zaune tana danna waya, gani na ya saka ta miƙewa tana faɗin, "Mu je da sauri."